النعمة التي وطاعة رسوله صلى الله عليه وسلم وأداء الواجبات، واحذروا من معصية الله فإنه سبب زوال النعم. قال تعالى: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. A dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna gode masa kuma muna yabonsa. Wanda Allah ya shiryar da shi shine shiryayye, wanda ya bauɗe ya ƙi bi tafarki madaidaici, wannan ba wanda ya isa ya shiryar da shi sai Allah subhanahu wa ta'ala. Mafi gaskiyan zance shine zancen Allah subhanahu wa ta'ala, sai kuma mafi shiryarwa, shiryarwa mafi zama daidai shine shiryarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakanan dukkan al'amura da aka yi kira su a cikin addini wadda Allah subhanahu wa ta'ala bai yi umarni da su ba, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai zo da su ba, wannan su ake cewa biɗa, ƙage kenan. To ƙage da ma'abota ƙage batattu ne, suna cikin wuta, Allah ya tsare mu. Bayan Allah, ku sani cewa ni'imomin Allah subhanahu wa ta'ala wadda yake muku ba su gushewa, suna nan suna ta zuwa gare ku, ni'ima bayan ni'ima, daga wannan ni'imar sai wannan ni'ima. Wannan duka yana daga cikin falala ta Allah subhanahu wa ta'ala da ya zaɓe ku ya muku. To ga kunan yanzu kuma kuna fuskantar wani lokaci mai zaɓaɓɓen lokaci, lokaci na alkhairi wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe ku a cikinsa, shine lokacin saukar ruwan sama, lokacin da ake shuka. Wannan lokaci ne zaɓaɓɓe, lokaci ne zafi a cikinsa kaɗan ne, haka nan sanyi ma a cikinsa kaɗan ne. Kenan dama ce da mutum ya samu don ya yi ta azumi wajen bautar Allah subhanahu wa ta'ala. Ruwan saman ya sauka, ba za a ji ishi ruwa ba, ba za a samu, babu zafi, babu rana. Hakanan kuma in dare ya yi shi ma babu zafi, mutum zai samu dama da zai tashi cikin dare ya ta bautar Allah, ya ta ƙiyamun layl da karatun Alƙur'ani. Saboda haka shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ce shine wanda ya aiko muku da iska gabanin zuwan rahamarsa, wadda ita ce saukar ruwan sama, har sai da wannan iskar ta sa gajimare ya ɗauki ruwa, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kora wannan gajimaren ya je garin da yake mai fari, wacce babu ruwa, ta ƙasar ta bushe, abinda kuka noma na bara ya bushe, ciyayi duk sun bushe. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya sauke ruwa, sai kuma kaga wannan ƙasar ta kumbura, ta fitar da tsirrai. Allah ya fitar muku da nau'uka na abinci kala-kala da ku da dabbobinku. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi muku haka ne don ku yi tunani, ku gode masa. Haka nan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ƙasa wacce take mai yabanya tana fitar da amfanin da aka shuka mata ko kuma ciyayi da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Amma ƙasa wacce take fako, karali, wannan ba ta fitar da wani tsirrai masu amfani. Haka nan idan aka shuka a cikinta ma babu wani abin kirki da za ta bayar, ko kuma su bushe, ƙarshe ma su bushe, su ruwa ya gaza musu, ko kuma da ruwan ma ƙasar ta ki ba da amfani da ya kamata. To Allah subhanahu wataala kamar yadda kuka ga yayi wannan, to kamar haka ne yake rayar da matattu. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya rayar da waccan ƙasa wacce take matacciya, babu tsiro a cikinta, ya saukar da ruwa, ciyayi suka fito, to kamar haka ne idan kuka mutu ranar gobe kiyama Allah subhanahu wataala zai tayar da ku. Wannan saukar ruwan sama da kuke yake sauka, ciyawa yake fitowa, kamar wa'azi ne da Allah subhanahu wataala yake muku. Yadda kuka ga ciyayin nan sun fito, to kuma haka bayan kun mutu an binne ku a cikin ƙasa, Allah subhanahu wataala wata rana zai fito da ku. Wannan ba ƙaramin ni'ima bace saukar ruwan saman nan. Saboda haka a ribaci wannan lokaci ta hanyar yin noma, manoma su yi noma, su kyautata nomansu, hakanan don su girbi abin da suka shuka. Hakanan bawan Allah wanda yake mai hankali shi ma ya mai da hankali ya tsaya ya shuka a wannan duniya. Wannan duniya kamar gona ce. Allah subhanahu wataala ya kawo ka wannan gona don ka shuka alkhairi, don ranar gobe kiyama ka je ka girbi alkhairi. Wanda ko bai yi shuka ba, ai ranar girbi ba zai tsammanin zai girbi wani abin kirki ba ko a wannan duniya. Wannan ya yi shuka, ya kula da gonar, saboda haka da kaka'a zai je ya girbi, ya tara amfanin da ya shuka, ya dawo da shi gida. To kai da baka shuka ba, za ka je wata gona ne ka ce za ka yi girbi? Ba za ka fara ba. To saboda haka a wannan duniya mutum ya yi ƙoƙari ya ga ya shuka alkhairi kafin ranar gobe alkiyama ya zo.
Idan alkiyama ta zo kuma babu wani sauran yin aiki, sai dai a girbi abin da aka shuka a wannan duniya. Saboda haka ni'imomin Allah da ya muku suna da yawa, inda za ku irga su ba za ku iya kidaye su ba. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsu. Inda za ku irga ni'imomin Allah da ya muku, to ba za ku iya kidaye su ba. Saboda haka wannan saukar ruwan ma yana daga cikin ni'imomin Allah subhanahu wataala da ya muku. Shi yasa ma Allah subhanahu wataala yake goranta bayansa, yake cewa: "Afara'aytum al-ma'a alladhi tashrabun a antum anzaltumuhu min al-muzni am nahnu al-munzilun." Ku bani labari dangane da ruwan da kuke sha. Ku ne kuka saukar da wannan ruwa daga cikin gajimare ko mu muka saukar muku da shi? Saboda haka wannan yana daga cikin ni'ima babba da Allah subhanahu wataala yayi wa bayinsa, kuma a gode masa akan ni'imarsa. Shi yasa ma Allah subhanahu wataala ya faɗa harshen Annabi Musa alaihi salam, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Lalle ubangijinku yana sanar da ku cewa idan kuka gode ne, Allah yana nan yana jiran ku. Inna rabbaka labil mirsad. Allah yana madakata yana jiran ku, kuma zai saka wa kowa akan abin da ya aikata. Kuma ku sani, lalle wajibi ne mutane su yi abin da zai dawwamar musu da ni'imomin da Allah subhanahu wataala ya musu ta hanyar yi masa biyayya da yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama biyayya da kuma sauke dukkan wajibi da aka daura muku. Sannan bayan Allah, mu kiyayi sabon Allah, saboda sabon Allah sababi ne na gushewar kowace ni'ima. Idan mutane suna saba wa Allah, sai Allah subhanahu wataala ya sauke muku ruwa mai yawa, sai ya zare albarka a ciki. Ku yi ta noma kuma a ki samun amfani da albarka, a yi ta noma kuma a rasa amfani. Ga ruwan nan ya zo, ko kuma ruwan sai ya zo ya cinye muku gonakinku ko kuma ya cinye muku gidajenku. Saboda haka a kiyayi sabon Allah. Sabon Allah sababi ne na gushewar ni'imar Allah. Idan mutum yana so ya ni'imar da Allah subhanahu wataala ya masa ta wanzu, ya ci gajiyar wannan ni'imar, to ya gode wa Allah ta hanyar sauke wajibi da Allah subhanahu wataala ya ɗaura masa. Wannan shine zai ba shi damar wanzuwar ni'imar da Allah subhanahu wataala ya masa. Sannan kuma Allah sai ya ƙara masa wata ni'imar akan wannan ni'imar. To saboda haka mu gode wa Allah subhanahu wataala ta hanyar sauke wajibi da ya ɗaura mana, da yi masa biyayya, da yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين أينما كانوا. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا يا رب العالمين. Akwai wata mata da za ta aurar da 'ya'yanta guda biyu marayu. Saboda haka tun wancan satin ma malam ya kamata ya ce zai yi bayani, to ya manta, bai samu damar yin bayani ba. Saboda haka ƙofa a buɗe take, ana buƙatar 'yan uwa da su taimaka wannan mata don ta samu ta ga ta aurar da 'ya'yanta kamar yadda kowa ke aurar da 'ya'yansa. Saboda haka wannan abu ne da ya kamata a taimaka musu, marayu ne. Kuma taimakawa marayu, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ana wa kafilul yatimi fil jannati hakaza." Ni da mai ɗaukan nauyin maraya aljanna haka muke. Manzo Allah ya nuna yatsansa guda biyu, as-sababata wal wusta. To saboda haka yana daga cikin ɗaukan nauyin maraya wayannan yan mata a taimaka musu, su ma a samu a aurar da su. Saboda haka dukkan masu taimaka, Allah subhanahu wataala ya taimake su, Allah ya albarkaci dukiyarsu, Allah ya kaɗe musu hau da masifa da bala'i da dukkan wani abin da ake ki. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا يا رب العالمين. اللهم أغثنا غيثا مغيثا ولا تجعلنا من القانطين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أصلح أئمتنا ولاة أمورنا يا رب العالمين. اللهم ارزقهم البطانة الصالحة التي تدلهم على الخير وتعينهم عليه يا رب العالمين. اللهم ارزقهم البطانة الصالحة التي تدلهم على الخير وتعينهم عليه يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أنزل الأمن والاستقرار في بلادنا هذه وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.